Musu abin da ke ga daidai fa, ga hanyar daidai, ga hanyar da take taɓata da halaka. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya imani, wanda ya so kuma ya kafirci, wanda ya so ya ɗauki hanyar daidai, wanda ya so kuma ya ɗauki hanyar kafirci. Ko dai saboda son zuciyarsa, ga daidai ɗin, to amma sai ya ki ɗaukar daidai saboda wani nasibi da yake samu na duniya, wani abu da yake samu a duniya, sai ya danne gaskiya, ya dinga ɗora mutane kan ɓata da kuma son zuciya. Wala Allah yana ganin cewa in ya faɗi gaskiya ko ya nuna mutane gaskiya, zai rasa wannan benefit da yake samu, amfani da yake samu na duniya ɗan lokaci, mata'un qalil, jin daɗi ne na ɗan lokaci kaɗan. Ka san gaskiya ka danne, ka ki gaya mutane, ko ka ɗora mutane kan hanya wacce take ba ta daidai ba, ta ɓata, to mutum ya yi asara duniya da lahira. To shi yasa sai musulunci yake nuna mutane cewa shi addinin musulunci komai a fili yake bayaninsa, ba abin da ya ɓuya, ba abin da yake a ɓoye, a fili yake. Duk abin da ka kasa gane shi, ake ta maka kwane-kwane ko ake ta maka misalai, to wannan ba musulunci ba. Musulunci a bayyane yake, ba abin da ya ɓuya a cikin musulunci ba. Ana wannan kuma yana nuna cewa duk mutumin da zai zo ya yi lakca ko ya yi wata muhadara, ba yana nuna cewa shi malami ba ne. Malami shine karantar da mutane, a samu littafai ya ringa karantar da su daga farkon littafi ya zuwa farkon littafi a ƙarshen sa. To wanda shine malami wanda yake rabbani, wanda yake ba tarbiyyantar da mutane, ba ya kullum a ɗauko musu abubuwa a dinga karantar, a yi ta kama kame, a yi ta ba su labaruka. To wannan ba yana nuna cewa mutum fa malami ba ne. Kowa zai iya zuwa ya lakca, ya haɗo wannan, ya haɗo wannan, ya haɗo wannan, a zo a gabatar da abin da ake so, tunda lakca ce kowa zai iya yi. To amma wanda yake malami shine karantar da mutane, a yi wannan littafi, a yi wannan littafi, a yi wannan littafi. To wannan shine kake karantar da mutane addini, ba san zuciya ba. Lakca ka ɗauko abin da kake ganin cewa shine ra'ayinka ko abin da yake ka yarda da shi, to wannan shine lakca. Amma in aka karantar da mutane littafi, da kansu za su bambance me gaskiya, me ba gaskiya. Kamar misali, a ɗauko Bukhari a karanta mutane tun daga farko har ƙarshe, a ɗauko Muslim a karanta musu, Turmuzi, Nasa'i, Ibn Majah, Darimi, Sunan Darimi, duk a karantar, tafsirin Tabari, Ibn Kasir, waye, duk waɗannan abubuwa a karantar da mutane, a karanta musu abin da yake cikin littafin, to da kansu za su ga saƙon da ake so a isa musu na musulunci. Ba magana a ce a ɗauko wannan, a ɗauko wannan, a ɗauko wannan, a je wancan littafi a ɗauko wannan, a ɗauko wannan, a zo a yi musu lakca, kullum lakca, ba magana karantarwa. To kaga an halakar da al'umma ke. Ya kamata a ce an ɗora mutane kan ilimi, ana karantar da su littafi a karance, ba wai a zo a sauraron lakca kowa ya watse ba. Shi yasa al'umma ta ci gaba, ma'ana ta ci baya kenan. Al'umma da muke ciki, za ga mutane kullum sai dai a je a ji lakca kawai, ba littafi, a je a ji karatu a tashi a tafi, ba littafi a gaban mutane. Ya kamata a ce duk wani darasi na ilimi da ake, yana da kyau ka sa littafi ka karanta shi tun daga farkonsa a ƙarshensa, kai ma za ka iya karantar da wani. Wannan shine ilimi, ba wai ka zo ka saurara. Wala Allah in ka saurara za ka iya manta wasu abubuwa da yawa. To amma idan ka iya karantawa, aka karantar da kai, aka ce kaza ga yanda za ka karanta shi, ga yanda za ka fassara shi, to kai ma gobe ana sa ran za ka iya karantar da wani. Ko wata matsala ta ka manta da ita ko ta shige maka duhu, za ka ɗauko ka duba ka karanta, kana alfahari kai ka karanta da kanka ka gani, ba wani ne ya gaya maka. To abin da ya kamata a nuna mutane kenan. Shi yasa duk abin da za a faɗa a ce an gan shi a littafi kaza ko a aya kaza mai namba kaza, domin wani ya je ya duba shi ma, ba a zo a gaya mutane abu kai tsaye ba, ba tare da an ce an gan shi a cikin wani littafi ba. Wannan kuskure ne. Shi yasa duk abin da ake faɗa za a ce a cikin Bukhari aka rawaito ko Muslim ko Turmuzi, hadisi mai namba kaza, ko cikin babi kaza, ko cikin hadisi kaza, domin mutum ya iya zuwa ya duba da kansa, ya ƙara samun ƙarin bayani ko sharhin malamai ma da suka yi wannan hadisin.